Ga takaitattun labarai daga Dala 360. Kotun Ƙolin Najeriya ta tabbatar da zaɓaɓɓen gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmad Aliyu tare da yin watsi da ƙarar da ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP Malam Shu'aibu Sa'idu Umar Ubandoma ya shigar. Yanke hukuncin ya kawo ƙarshen takaddamar da ake yi a kafafen sadarwa na zamani akan shari'ar gwamna a Sokoto. Ministan yaɗa labarai da wayar da kan al'umma na Najeriya Muhammad Idris ya ce gwamnatin Najeriya ta yi Allah wadai da kisan da Isra'il ke yi a Falasɗin. Hukumar Hisba ta Kano ta fara kama matuƙan baburan adaidaita sahu da ke askin banza da sanya gajerun wanduna da ƙure sautin kiɗa. Kimanin matuƙa baburan adaidaita sahu guda 100 ne hukumar Hisba ta jihar Kano ta yi holinsu a shalkwatar da ke unguwar Sharaɗa, waɗanda suka karya dokar sana'ar ɗaukar fasinjoji a ƙwaryar birnin Kano. Shugaban ƙasar Masar Abdel Fattah al-Sisi ya bayyana ɓacin rai da yadda Isra'il ke ci gaba da kange duk wata hanya da za ta bayar da damar shigar da kayayyakin agaji ga Falasɗinawan yankin Gaza. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. An jima da misalin ƙarfe 1 akwai cikakkun labaran. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labarin da ku saurara ta lambar WhatsApp 09121684474. Karin maganar mu a yau cewa yake, Allah ya yi aure da mara kwabo. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, sai wacce ta tattara mana labaran, Saratu Halliru Muhammad Kurna, Umar Ishaq Umar Sharɗa ya sada ni da ku, sai ni da na karanto muku Khadija Awwal Cedi nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka. Bisalam.
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.